Amma dai ni a guna rashin sanin ciwon kai ne, kana da uwa a raye kuma ƙila ma tana da wasu buƙatu, ka ɗauki kuɗi ka je ka kai ma wani na tsugune a wani lungu, ita kuma tana da buƙatu, ka ce buƙata kake so, wai so kake ka samu kaza. Wallahi mahaifiyarka ta yi ma addu'a ɗaya ta fita duk malaman garin nan. Saboda ita mahaifiya ta yi ma ɗan addu'a ko ya karɓaɓɓiya ce, wannan ba shakku. Shi kuma wani da zai yi ana zaton Allah ya karɓa, kuma ta yi wa ba a karɓa ba. Amma ita ta uwa kankat a wani ja'in ja a kai. To yaushe mutum zai bar dahir kuma ya je yana lalube? Abin da zai fi muni, kamar yadda na ce, wani sai ka samu mahaifiyarsa ba ta da tufafin kirki, ɗan abincin da za a ci na more rayuwa ma baya bata, matsugunninta ba na kirki ba, amma ya ɗauki 100,000 kaza ya kai ma shehi wane, ya ɗauki 100,000 kaza ya kai ma alarma malam wane. Wannan kawai iska za su bi. Saboda su mahaifa, uwa ko uba, ko ba su buɗe baki suka ce Allah ya maka albarka ba, kawai su kwanta da farin cikin ka, su tashi da farin ciki ka, ya ishe ka cin nasara.
Addu'ar.